Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Hajara! Sai ga shi na da cikin gidan nan. Burinki bai cika ba. Duk da kin yi ƙoƙarin ki tona min asiri da kika so ki na gaya mai girma Mutawalli abin da bai shafe ki ba.
Kamar yadda na faɗa miki cewa a baya, abin da ya dace na yi shi ne a lokacin da ya dace. Akan nauyin da aka ɗora min, kin ga kuwa ban yi ba don wani lalata wani tsarin ki.
Ke Hajara, kin yi kaɗan ki lalata min tsari na. Kin yi kaɗan Hajara. Gida ne dai? Gashi na dawo cikinsa. Sai ki ci gaba da taya mahaifiyarki kishi.
Babu abin da ya haɗa ni da aurenki. Zaman aure kike, shi kuma zaman aure ya gaji haka. Saboda haka, kin dawo gidan nan ba zai taɓa zama wata matsala ta ba. Ni dai abin da na sani shine addinin Musulunci ya koyar mana idan ka ga mutum yana abu ba daidai ba, to ka ba shi shawara. Idan kuma baka da damar haka, to ka yi masa addu'ar fatan samun shirya. Wannan shine abin da nake miki fata tare da duk wani wanda yake aikata tsari irin naki.
Ke baki isa komai ba, kuma ina tabbatar miki a yanzu ba a yi komai ba. Zan ci gaba ne daga inda na tsaya. Jeki! Jeki mana!
Wannan umarnin naki baki da hurumi, domin ko ki ce in tafi ko kar ki ce in tafi zan wuce. Da a ce kuma na yi niyyar zama a falon nan, to zan zauna daram dam babu wanda ya isa ya hana ni.
Da kyau! Da kyau yarinya, da ni kike zancen. Ke ma zan sa kafan wando ɗaya da ke. Ke na masa!
Me ya haɗa ki da Hajiya Sara har kuka yi cacar baki?
Mami, tarata tai tana faɗa min wai ta dawo cikin gidan nan. Abinda na kulla mata a wurin mahaifinmu bai yi tasiri ba.
Sara kenan. Abin da nake so da ke, Hajara, kada ki sake kula ta. Kin ji ko? Kin ga ita matar mahaifinki ce, kuma idan har mahaifinki ya ji wannan maganar, zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Ke kuma gashi diyarsa ce.
To Mami, na ga ke ma kamar ranki ya ɓaci saboda na biye mata. In Allah ya yarda ba zan sake biye mata ba.
Ba komai Hajara, na haƙura. Allah ya miki albarka.
Amin mami.
Allah ya raba ki da duniya lafiya.
Amin.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yanzu wannan babu sauran wani abu gaba ɗaya, tunda mun dinga gwaje-gwajen ma aka gaba ki ɗaya, kaga ya samu lafiya kalau. To amma dai yanzu ga magunguna na rubuta. Lalle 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 ku sa ido akan wannan magungunan zai dinga sha. So duk wani abun da zai same shi zai saki. Ka san marasa lafiya daga mun fara shan magani ba zai samu sauƙi kuma sai ga ya ce ya daina sha. Yanzu ga shi yanzu gaba ki ɗaya. Ku je pharmacy gaba ɗaya sai a je a siya.
To ba matsala insha Allah. Mun gode, Allah saka da Yauwa.
Shi ba komai.
Sai an jima.
Yanzu ga huta lafiya.
Sannu.
Sannu Umma.
Ya jikin naka kake ji?
Da sauƙi wallahi. Sai dai ba na jin ƙarfin jikina ne har yanzu.
To ai wannan sai a hankali. Ai samun sauƙi sai a hankali. Allah ya baka lafiya.
Amin ya rabbi.
Yaya jikin na?
Da sauƙi Rahina.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Yaya jiki?
Sauƙi Mahmud.
Allah ya ƙara lafiya.
Sannun ku.
Na ce to ko za ka kwance ka ɗan sha kankana ko ka za ka ɗan ji daɗin bakinka.
Shikenan Umma.
Ka ɗan sha kankana. Sha Allah.
Wallahi na gaji, na sha wahala. Na yi gudu har na gaji Umma.
Ai sauƙi.
Da dai Allah ya tsare, ya tsare dukkan musulmi.
Amin amin.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Bismillah baba. Jibrin, kai zo ka shiga.
To ranka ya daɗe, Allah ya ƙara sauƙi.
Bari in je ni in sauke su a gida.
To shikenan ranka ya daɗe.
Ba matsala, ku ku je.
To Allah ya tsare.
Yawa.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin Wani gida an bar gida ko an yi mulki, an yi mutuwa ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba. Bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza. Ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malamin har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Wato malam, babu abin da nake kwana da shi nake tashi da shi illa in ga cewa Jibrin ya dawo lami lafiya.
Ai Malam Umar, abin da nake so ka sani, dukkanin irin jarraba da Allah Ubangiji ya jarrabawa da ita a wannan filin duniya tamu, dukkanin wata irin masifa ko hau ya faɗa wa mutum a halin da muke ciki a yanzu, dukkanin wani irin waba'i da mutane suke fama da shi a kowace irin rayuwa, ba su da mafita in ba Alƙur'ani ba. Duk mutumin da ya riƙe Alƙur'ani to ya ɗauki mafita da zai fita daga dukkanin bala'in da Allah Ubangiji ya jarrabe shi da shi kowane iri. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ai shi kansa Alƙur'ani ba mu saukar da shi ba sai dan ya zama shifa'un linnasi, ceto ne shi ga mutane, hissan wa ma'anan, zahiran wa baɗinan, a fili ko a ɓoye. Allah Ubangiji zai yaye wa mutum wannan musifa da take tare da shi.
Gaskiya ne.
Umar, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana jarrabar bayinsa da nau'i nau'i irin na jarraba daga gare shi zuwa gare su. Don haka ne ma Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa hasiban nasa an yatraku an yaqulu amana wa hum la yaftanuna. Kamar istifhami Ubangiji yake yi, ya ce yanzu mutane kawai sa ɗauka cewa dan sanyin imani sai a ƙyale su sasakai, ba wani abu da zai same su, ba za a jarrabe su ba. Sai kamar Allah Tabaraka wa Ta'ala amsa ya ba wa kansa cikin waccan tambayar da yi, walana buluwannahum. Lalle wannan lamin ɗin malamai suka ce na ƙasar ne, rantsuwa ne, kamar Ubangiji ne ya rantse da kansa ya ce tilas sai mun jarrabe su shay'in min al-khawfi, da wani abu daga cikin abin da ya shafi tsoro, wa naqsin min al-amwali, da tawaya ta dukiya, mutum yana da arziki mawadaci ya dawo ba shi da komai, abin da zai ci ma sai an taimake shi da shi. Jarraba ce daga Ubangiji. Wal anfus, Allah Tabaraka wa Ta'ala yake za mu jarrabe su kuma da mace-mace na babu gaira babu dalili, ciki har da irin wannan halin da muke ciki a yanzu. Wasamarati, da na ƙasa a cikin wato 'ya'yan itaciya, shine ma'ana manoma su yi noma a samu tasgaro, noman bai kai ba, hatsin bai kai ba, ya zama Allah Ubangiji ya jarrabi mutane da yunwa ko kuma masifar tsadar kayan abin da za a kai baki na rayuwa, kwatankwacin halin da muke ciki a yanzu. Jarraba ce daga Ubangiji, ba daga kowa take ba. Amma dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa bashir lis sabirina, ka faranta ciki ga masu haƙuri da irin jarrabar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu. Umar, babu yadda za a yi Allah Ubangiji ya jarrabe ka daga gare shi ka ɗauka ni ne ko wani ne. Masifar ta zo ta ƙare ko jarraba ta ƙare, ka ɗauka Allah Ubangiji zai iya maka wani agaji da wani abu a duniya ko a lahira. Domin ba shi ka kalla ba, waninsa ka kalla. Don haka ma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a cikin ingantattun hadisi wanda Buhari da Muslim Suka fito da shi yake fassara wannan ayar ta Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa inna ahadakum yajma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dahir kowanne a cikin ku ana haɗa halittarsa lokacin da yake cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana matsayar maniyi. Thumma yakuna alqatan mithla zalika. Daga baya kuma bayan wata kwana 40 ɗin sai ya zama gudan jini. Summa yakunu mudghatan mithla zalika. Bayan wata kwana 40 ɗin kuma sai ya zama gudan tsoka. Summa yursalu alaihi malaku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokacin sai Allah Ubangiji ya aiko masa da wani mala'ika tun yana cikin mahaifiyarsa. Fa yi Umar bi arba'i kalimatin. Sai a umarci wannan mala'ikan da ya rubuta wa wannan mutum kalmomi guda huɗu abin da zai same shi a duniyarsa da lahirarsa. Bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Sai a rubuta rizqihi, arzikinsa kowane iri. Naira ɗaya zai samu a duniyarsa ita kenan. Ba zai samu ko facika ba a duniyarsa ita kenan. Numfashi ɗaya zai ba zai sha ko makwarwar ruwa ɗaya a duniyarsa ba, iyakarsa kenan. Kaga kenan ashe Umar, wanda zai sata, da wanda zai kidnapping, da wanda zai fashi da makami, da wanda zai zamba cikin aminci, da wanda duk zai wata hurɗa dan ya kwaci dukiyar wani ta dawo hannunsa, inda ma bai yi ba sai Allah ya bashi. Domin an rubuta iyaka arzikinsa tun yana cikin mahaifiyarsa. Wa amalihi, dukkanin abin da zai aikata, har ɗaga hannun ɗan yatsa nan da ne sai da Allah Ubangiji isa mala'ikan ya rubuta. Wa ajalihi, da me zai kashe shi. Wa shaqiyyin aw sa'idan, sannan ɗan wuta ne shi ko ɗan aljanna ne. Dan haka ashe za mu iya hutar da kanmu akan wani abu na rayuwa in ba mu riske shi ba. Domin sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta maka a duniyarka ko a lahirarka tun kana cikin mahaifiyarka za ka riske shi. To daga ƙarshe dai ni ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da Allah Ubangiji isa wannan bawa nasa ya kuɓuta.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ubangiji Allah ya yanke wannan aboki naka wannan wahala. Allah kuma ya kiyaye gaba.
Amin dan Annabi.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin. Amin.
To Umar, tunda hankali ya kwanta. Akwai yarinya a wajen ƙawata Binta Aisha. To saboda haka ka je ka ganta. Ko Allah zai sa ku daidaita junan.
Umma, wace ce kuma Aisha?
Aisha a gidan Ciroki mana. Ka manta Aisha?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To amma Umma, ai ni akwai wacce nake so.
Kaga Umar, dakata. In ma har da wacce kake so, ni ma ai akwai zaɓi na. Akwai wacce nake son ka da ita. To kai da baka je kaga zaɓin na ba ma, barantana ka yi gardama?
Umma, ki yi haƙuri. Ban raina zaɓin ki ba. Amma dai ni
Kaga, wannan fa umarni ne nake baka, ba wai shawarar ka nake nema ba. Wannan shine zaɓi na, saboda haka ba na son in sake jin wata magana.
Daman na faɗa maka Karima ba son ka take tsakani da Allah ba, yaudarar ka kawai take. Idan har tana son ka tsakani da Allah, ba za ta fita da wani ba, wani ma wanda yake ƙasan ka.
Nana kenan. Na san irin son da yake mun.
Kamar yadda ita ma Karima na san wani irin so take min.
Shi yasa ma na kawo maka wannan. Shi ma ɗaya ne daga cikin tabbacin irin son da take yi maka.
Assalamu alaikum.
Umar, ka fito?
Eh, na fito.
Sai tafiya ko?
Amma kafin nan, kwanakin baya akwai magana da kace kana da kwanta kana so ka gaya min. To ita ce nake so a gaya min wace magana ce.
Umar.
Na'am.
Abin da nake so da kai, ka tattara hankalinka waje ɗaya. Kar ka yadda ka sa firgici a cikin zuciyarka ko musƙala zarrata. Umar, ka sani ni Hashim, ni ne na haife ka. Ka sani cewa na baka tarbiyya irin yadda duk ta dace a ce uba ya ba ɗansa. Ka yi hankali, ka yi ilimi, ka mallaki hankalinka, kana da ƙwaƙƙwarar sana'a a hannunka. Hasali ma dai mutane dubbai su suke bin bayanka saboda amanarka da gaskiyarka. Ina fatan kada wani abu ya zo wanda zai ɗaga maka hankali. Kar ka tashi hankalinka. Kana ji ko? Maganar da nake so in gaya maka ba wata magana ba ce. Umar Hashim, ka sani cewa duk inda mutum yake, komai dukiyarsa, komai jama'arsa, komai martaba, komai kima, komai daraja, to wa'innan abubuwan ba sa kammala, ba sa cika a rayuwarsa in har ba shi da aure. Shi ne nake ganin lalle mu samu lokaci da kai ka ajiye min wannan maganar, a mu samu lokaci mu tattauna ni da kai. Wajibinka ne kima da kake da ita da martaba da kake da ita ta gama cika da samun abokiyar zama. Wannan ita ce magana da na yi tsiminta nake son mu samu lokaci mu tattauna, kuma gashi yanzu ka zo min da ita.
To, alhamdulillah. Yanzu ma kafin in fito abin da baba ta yi min magana kenan a ciki. Kuma kamar yadda na gaya mata, akwai wacce nake soyayya da ita wadda har magana aure ta fara tsakanina da ita. Amma ita abin da take magana shine in ji in nemi Aisha 'yar ƙawarta, 'yar gidan Ciroki.
Wannan shine abin da mahaifiyarka ta yi shawara a kansa?
Eh.
To ni na saba masa. Kai ma kuma tsarin da kake da shi a can na wacce kake so na saba masa. Abin da nake so in ɗora ka akai shine, ka riga ka san ingantacciyar istihara wacce manzon Allah ya faɗa da nasin hadisi, sai dai ka koya wani ka iya. So haka ni abin da nake gani ita za ka komawa ka ci gaba da yi. Ni ma kuma nan ina taya ka da addu'a. Kana zaune sai Allah Ubangiji ya kawo maka wacce tafi dacewa, irin wacce ake so, irin wacce kai kake so. Ina ganin haka ya kamata.
Insha Allah. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, ba komai Umar.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Ga muna a Humanity Center for Natural Medicine and Research. Center da ta ƙure gurin binciko cututtukan da ke damun al'umma da kuma samun masu da maganinsa.
Wannan santa tana ba da magunguna kamar haka: hawan jini, shuga, olsa, kansa, hanta, asma, sikila, da kuma uric acid, ciwo mai kumbura ƙafa.
Yau muna tare da shugaban cibiyar, Dr. Adamu Salisu Hassan. To, Dakta, al'umma suna sauraron ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. To, kamar kullum muna bayani ne dangane da abin da ya shafi cututtuka irin su cutar basir. Basir akwai mai tsiro, akwai basir mai saka fitar baya, akwai basir mai saka ƙugin ciki. To shi mai sa fitar baya yana da wahalar magani, a jima ana magani bai warke ba. Wannan yana nuna cewa akwai yiwuwar sabara ta shiga. Sannan farin sanyi da baƙin sanyi, kamar yadda aka sani, wato suna farawa daga alamomi irin na zubar da farin ruwa da sa ƙaiƙayi. Wani lokaci duk jikin mutum yakan ɗauki ƙaiƙayi, kamar irin sanyin nan da ake cewa staphylococcus, kamar irin su jan sanyi yana sa wato lalacewar al'aura ta ɗa namiji, ko ya hana jinsin mace da namiji gaba ɗaya haihuwa. Sai warin baki, wannan gagarumar matsala ce, za ka ji wa bakinka yana wari, yakan faru sakamakon cututtuka kamar matsalar da ta shafi istimna'i, wani ciwo ne wanda yake sa yawan mantuwa. Sannan akwai abin da ake cewa depression, damuwa ce wadda take kama zuciya, ya zamto cewa ta haddasa ciwon kai da ciwon gangar jiki baki ɗaya. Akwai lalacewar mazakutar gaba ɗaya, akwai infection, duka masturbation ɗin nan yana haddasa waɗannan abubuwa. Wannan santa tamu tana maraba da zuwan kowa da kowa, kuma ana samun mu a kowace rana.
Za ku iya samun mu a cikin garin Kano, tsakanin firamare na Goron Dutse da ofishin ɗan sanda Bala, A saman bene ɓangaren arewa muna duban kudu, opposite Ababu mai kayan sauti.
Nana, fushi bai dace da ke ba, saboda duk wanda ya san ki ya san ke ma'abociyar murmushi da fara'a ce.
Ban san me yasa ka ga rashin dacewar hakan ba. Ko dan baka san dalilin hakan ba.
Da kika yi maganar dalili, hakan yana nufin wani abu na rashin daɗi ya faru da ke kenan, Nana?
Bai kamata ka nemi sanin dalili ba ko kuma takamaimai abin da ya faru. Ka ɗauka ba abin da ya faru.
Kamar ba kya so na san halin da kike ciki, Nana. Me yasa ba kya marhaban da abin da na zo miki da shi?
An yi lokacin da na fi kowace mace lale marhaban da al'amuranka. Na ajiye ajina da martabata ta 'ya mace. Ina bibiyanka. Amma ka rinka juya min baya. Tun zuciyata tana kukan hakan, har ta zo ta kasa dakewa. Take jure rashin kulawanka a gare ta. Daga ƙarshe dole ta sa zuciyata take nesa da kai. Ba wai don tana so ba.
Nana, ki yi haƙuri da abubuwan da suka faru a baya. Ki lallashi zuciyarki ta yafe min laifukana. Akwai abin da yake tafi da ni yanzu.
Akwai abin da yake tafi da kai. Amma ina fatan zuciyarka ta ji duk abin da na furta. Don kada zuciyarka ta ga tawa zuciyar ta nuna mata kalmar rabuwa.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Nana, ke mace ce ta gari, wacce kowane namiji yake da burin samun ki a matsayin mata domin ya sama ma kansa 'ya'ya na gari. Saboda kina da nagartattun halayen da addini ya yadda a auri mai irin wannan halayen.
Na gode da samun irin wannan yabo mai cike da tagomashi irin wannan. Wanda ya min jagora na rayu a cikin inuwa aurenka. Amma Karima ta min bake-bake a hanyar har ka kasa gani na. Ita kaɗai idanunka da zuciyarka suke gani.
Hakika ina son Karima, amma ba ita kaɗai ce a kwance a cikin zuciyata ba. Ke ma ina son ki. Kuma yadda al'amarin ya kasance, haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara mana. Kuma na san kin san cewa babu wani bawa da ya isa ya gujewa ƙaddarar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa a kansa. Sai dai abin da nake so da ke shine ki ɗauka cewa ƙaddarar rayuwarmu a haka ita ce, ba ta wancan lokacin ba.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Alaikum salam.
Ranka dai, barka dai.
Yawa, barka dai. Ya dai kamar akwai wani abu a bakinka, kana so ka gaya min kuma kana ɗari-ɗari. Me yake faruwa?
Haka ne ranka ya daɗe, akwai abin da ke tafi da ni.
To faɗa min menene?
Ina wucewa ne ranka ya daɗe, sai na je wasu mutane suna hira wani bawan Allah. Wai zinafansa sun masa yawa da ba zai taɓa samun rahamar Ubangiji ba.
Wa iyazu billahi. Kaga. Zauna. Lalle shi Ubangiji Ubangiji ne, kuma duk yanda mutum yake tsammanin sa ya wuce nan. Shi da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma cewa shi mai rahama ne kuma mai jin ƙai ne. Addinin Musulunci ya hore mu da mu riƙa neman tuba a wurinsa kuma mu ji tsoronsa. Shi kuma zai yafe mana komai yawan tarin zunubanmu, kuma ko da zunubanmu sun kai yawan ruwan kogin Maliya. Saboda haka waccan maganar da wancan bawan Allah ya furta, yake ganin cewa duk tarin zunubansa Allah ba zai yafe masa ba, to akwai kuskure a cikinta. A cikin al'ummar da suka gabata mun samu labari daga annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga cikin hadisin Abu Sa'id Al-Khudri da kuma Bukhari da Muslim. Wani mutum ne da kansa yana ganin cewa zunubansa sun yi yawa, don haka ba zai samu rahamar Ubangiji ba. Sai ya tara iyalansa ya bar musu wasiya, ya ce idan na mutu kada ku binne ni, saboda ina jin tsoron haɗuwata da Allah. Saboda haɗuwata da shi ba za ta min kyau ba. Ku ƙona ni idan na mutu, idan aka samu guguwa gagaruma matsananciya sai ku zubo tokata akan guguwar ta tafi da ni. Kun ga shi kenan na kuɓuta daga haɗuwa da Allah, ballantana ya gana min azabar zunubaina. Sai iyalan wannan bawan Allah suka aiwatar da umarnin shi wannan mutumin. Amma fa ka sani, wannan gujewa da ya yi da haɗuwa da Ubangiji ba ƙaramin babban laifi ba ne ba, saboda duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ya guje wa kamun Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda ya isa ya guje wa haɗuwa da shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Babu shakka ranka ya daɗe.
Bayan sun aiwatar, guguwar can ta tafi da gawan mutumin, sai Allah ya yi umarni aka dawo da wannan mutumin a raye. Bayan an dawo da mutumin a raye, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi ya ce ma hamalaka ala ma fa'al. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me yasa ka aikata haka? Sai wannan bawan Allah ya ce masa makafatun, ya Allah ina jin tsoron ka ne, ina jin tsoron haɗuwa da kai. Sai ya ce masa in dai don wannan ne to ka je na yafe maka.
Daɗin cin alkhairi.
Allah mai girma, Allah buya gagara misali.
To kaga kenan babu wani laifi da mutum zai aikata a duniya ya ji cewa Allah ba zai taɓa yafe masa ba. Amma fa ba a ce mutum ya shantake ya samu guri ya dinga aikata zunubai irin waɗanda ya ga dama a doron duniya ba. Idan kuma muka yi duba na ilimi da tsanaki, za mu ga cewa akwai tsoron Allah na gaske a tattare da wannan mutumin. Shi yasa ya yi wancan umarni da a ƙona shi. Saboda haka duk wani mai tsoron Allah, tsoron Allah na haƙiƙa, tsoron Allah na gasken gaske, to Allah ba zai taɓa kunyata shi ba. Saboda haka wannan ba wai yana nuni da cewa dan mutum yana jin tsoron Allah kuma ya ringa saba masa. Ba daidai ba ne ba. Allah ya sa mu dace. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana zunubanmu don girman Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A ranka ya daɗe, ga result ɗin ya fito.
Amma menene sakamakon result ɗin?
To, bincikenmu na ƙwararrun likitoci ya tabbatar mana da cewa
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum. Suna na Gamu, ma'ana ƙanan Hassan da Husaini. Ɗan Barna shi ma in kiyata ne. Rahama ta Ubangiji ce ta sa muka gaji wannan magani na HIV ƙarƙashin kakanmu Sarkin Aska Abdallah, wanda ke garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV ya tara kamanni, sannan maganin HIV suna ya tara, amma duka aikinsa ya bambanta. Mutum ba zai sani ba har sai ya karɓe shi. Akwai masu magani, akwai 'yan magani. Har ma daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan amfani da lokaci ƙalilan, sukan ƙayyade wa mutum mai cutar HIV, suna cewa wai har ma zai warke. Su kuma masu cutar sun sa hanzari da sauri a zuciyarsu ganin sun warke. Wasu 'yan maganin suna amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mara lafiya mai cutar HIV yana amfani da shi. Wasu suna amfani da na ruwansa, wasu kuma suna amfani da na garinsa ne. Amfanin wannan chemical ɗin a jikin mutum, in har suka bai mutum, in ya je asibiti a ranar, likita ya auna ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 yana komawa kuma zai same ta. Kuma laulayin da take sashi da kwantarwa da take sashi a jikinsa ba fa za ta daina ba. To maganinmu duka ba irinsa ba ne ba. Idan muka baka maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, cikin yardar Allah har ka ƙara rayuwarka, ba ka ƙara zuwa a gwada a ganta ba, ko ka ƙara ganin ta kwantar da kai, ko kuma hasali ma a ce an ganta a jikinka. Cikin hukuncin Allah, tuntuni maganin yake kore cutar daga jikin mutum ta ƙone ta zama tarihi. Yadda Allah Ubangiji ya yarda da wannan maganin wajen cutar sikila yake aiki a jikin mai ita, in har mai cutar ya yi amfani da shi zai sha mamaki. Domin namiji ko mace, yaro ko babba, ko ma'aurata waɗanda suke ɗauke da cutar kuma suke gudun haifar yaro mai ita, Allah cikin ikonsa suka yi amfani da shi, baya barin cutar ta yi nasara a jikinsu. Cikin hanzari maganin yake ratsa jininsu, cutar sikila ta ƙone daga jikinsu da yardar Allah. ₦5,000 ne kacal abin sadaka nasa.
Babba adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
muna a Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu, idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Faɗa min menene alaƙarka da Jalila?
Jalila kuma wani abun ta zo ta gaya maka?
Au, ka san ma kun yi wani abin kenan.
Wannan lissafin yara ne, kuma hakan ya ƙara tabbatar min da cewa baka san mutuncin kanka ba.
Wannan matsalar ki ce, ni dai abin da nake so ki sani, aure sai kin yi shi.
To shikenan mama, amma komai zai iya faruwa.
Ya daɗe bai faru ba.
Safiya kenan. To ai duk wanda ya shigo hannuna sai ya gane Allah da girma yake.
Ya faɗa cikin son ƙaramar yarinya bayan tsufa ya cin masa.
Idan dattijo kamar mahaifinku soyayya za ta iya masa illa, to ya ga yara?
Wallahi Shafa, wallahi sai ki rabu da mahaifinmu ko ba kya so.
Inna, ya zaki idan kika ganni a gidan yari na kashe mijina?
Za ki kashe mijinki? To in kin kashe mijinki, ba ni kika janyo ba, kanki kika janyo wa.
Ƙudura.
Me yasa zaki mun ƙarya bayan kin san Sadiq na cikin gidan nan?
Kuma sai yau na tabbatar da cewa kai ba masoyina ba ne na haƙiƙa.
Jalila, ki ɗauke ni a matsayin mahaukaci in dai akan sanki. Ki sani ina son ki, kuma son ki a cikin jini na yake. Zan iya yin komai.
Na sani. To amma me yasa idan na faɗa maka magana baka yadda?
A iya sani na, Jalila ba ta son ka.
Na rantse da Ubangijin da ya ba mu ikon tsayuwa da ni da kai. Idan na ƙara ganin ka da Jalila, wallahi sai na hana ka. In kuma kana musu, ka gwada.
Allah, ina neman taimakonka. Ka sa Musa ya aiki a ƙasa na komin tsufansa.
Kamfanin Azanti Multimedia shi ne yake zuwar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Ƙudura.
Ka san cewa bana ƙaunar Adda'u.
Amma me yasa ba kya son sa, ba za kuma ki gaya min gaskiya ba?
Babu zalimi irin Adda'u. Don haka idan an zalunce shi ai ba laifi ba ne. In dai har ka ga na baka ka tashi a nan, to ka bani abin da nake so ko da ba duka ba ne.
Ƙudura, shashanci.
Yanzu tafiya ne ya kama ni, kuma tafiyar nan da ke za mu.
To bari in je in gaya wa inna.
To zan ki ga mata da ke mahaukaciya ce.
Babe, na ce maka kai ma mu gudu mu gudu mu je mu yi auren nan.
Ai soyayya ta masu hankali daban, ta mahaukata daban.
Faɗakarwa tare da ilmantarwa duk a cikin wannan shiri mai suna Ƙudura. Labari da tsarawa M.A. Umar, wanda ya ɗauki nauyin wannan shirin Tahir Idris, wanda ya ba da umarni Mu'azzam A. Umar. Za ku iya kallon wannan ƙayataccen shiri a tashar mu mai suna Ƙarni TV 24 a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Kar ku manta, ku yi subscribing sannan ku danna alamun ƙararrawa.
Baka bani lokacinka. Bani da wani cikakken lokaci naka a rayuwata. Baka dawowa gidan nan da wuri.
Yasa kike faɗan irin waɗannan maganganu marasa daɗin ji?
Ina so ka sani ina ɗauke da cikinka, kuma zan yi haƙuri na raine shi na tsawon wata 9.
Kai ya masu gidan nan da Allah!
Barkanka da shigowa babbar fadata.
Kamar ya?
Malam, lafiya za ka shigo mana gida?
Na bi lafiya a guje. Babana yana zaune je tsallake shi.
Sonari Film Production.
Na rantse da Allah jiya.
A manipulative person may pretend to have upset and do something out of book. This is in sheep and clothing the lie. Azal!
Amma ban da kallon mata an mun fita.
Ke kadai ce.
Ina da mugun kishi.
Baki da matsala.
Amma 'yan matan ku sun fa irga.
Babu damuwa, my logoli baby. Ta zan samu amsar tambaya ta? Ai yana da kyau ke ki faɗa min da baki.
Idan kuma ka kuskura ka bujirewa wannan tayi nawa, to tabbas za ka shiga cikin masifa da bala'in da ba za ka taɓa fita daga cikinsa ba wallahi.
Reconnecting, overall, avoiding impersonation and finding the weak point to be the aware.
Waye wannan? Kai, kuna ina?
Na gaya.
Wanka miki mari.
Ni za ka mara?
Azal! Producer Salis S. Fulani, Executive Producer Babangida Kahutu, Co-producer Abdullahi Tarore, Production Manager Hussein Lambadaya, Location Manager Alibet, and Assistant Director Chancy 2, the Logical Director, and directed by Malam Aminu Asaram. Find out in Azal!